Kawai shugabannin Arewa abin da suka iya shine da tsohon gwamna da gwamnan tsakiya da sabon gwamna a rigima. Haka suke yi. Duk state ɗin Arewa idan ka je, sai ka samu tsohon gwamna da sabon gwamna suna rigima. Ba za su iya haɗuwa su samarwa da mutanensu ci gaba ba. Yanzu nake samun wani labari, wani gari ne ko Bagage, yana da mutane kamar 15,000 ko 10,000. Bandit sun je sun kewaye garin, ina jin a Zamfara yake, kamar yadda gani a labarai. Sun kewaye garin, sun sa ababen tashi. In kun taho za ku riskin su, zai tashi da ku. In sun fito za su gudu, zai tashi da su. Da yawansu suna nan suna mutuwa saboda yunwa. Shugaban ƙasa yana nan bai yi tafiya ba, mataimakinsa bai yi tafiya ba, shugaban wannan representative iya nan da shi da 'yan representative ɗin duka suna nan, ba wanda ya tafiya. Senate president da 'yan jama'arsa duka suna nan, ba wanda ya tafiya. Gwamnan garin na nan, kwamishinonin suna nan, ba wanda ya tafiya, kuma haka ake tafiya. Muna da ministan tsaro babba, muna da ministan tsaro ƙarami, amma duka suna nan ba su yi tafiya ba. Iya abin da za mu iya fahimta shine su danginsu da 'ya'yansu da 'yan uwansu ba sa cikin bala'in, talakawa ne suke ciki, da haka ba abin da za a iya yi. Kuma ni abin da ke bani mamaki, wani kai magana sai su ce adawa. Adawa me? Ni ba shugaban ƙasa nake nema ba, ni ba gwamna nake nema ba. Abin da muke cewa shine mu shugaban ƙasan yanzu ya shekara 100 yana mulki, amma a gyara mana matsalolinmu. Ba wai so muke mu ce mun canja wane da wane ba. To in mun canja wane ya zo ya bala'in da ya fi na baya ba. Haka muka zo muna kuka da Baba Buhari, muna kuka da Baba Buhari, ashe zamanin Baba Buhari aljanna muke. To da haka mu ba mutum da mutum muke so mu canja ba, a'a, mu abin da muke so shine a samar da tsari da shugabanci da bin doka wanda zai samarwa da 'yan ƙasa sauƙin rayuwa. Ai bai kamata a ce ƙasa irin su Ghana, irin su Niger, irin su Cotonou, irin waɗannan ƙasashen a ce suna more abubuwan da ba ma morewa. Duk talaucin ɗan Nijar in ka je zai kama abinci sai ya kama da nama. Yanzu kuma sai ka samu gida mai sola kaga an kama abinci ba nama. Ka san dole gani da sola yana da kuɗi, amma zai kama ba nama saboda yana tunanin in ya sa nama da me zai ce fa nan gobe. Ka kalli wannan wuta, wuta da kake gani tana da amfani da yawa akan kamfanoni da sauransu da kuma individuals za su yi sana'unsu. Amma ina wuta take a Najeriya? In kaga an kawo wuta, to sauran kwana 3 su zo karɓar kuɗi. Za a ba ku ta awa 5 yau, gobe ta awa 3, jibi ta awa 2, kaga awa 10, sai a zo a karɓi kuɗin wata ɗaya a wajen ku. Amma na je Ghana na yi kwana 4 ko 5, ko so ɗaya ba a ɗauke wuta a Ghana ba. Na je Nijar zuwa na ƙarshe kwana na 3, ko so ɗaya ba a ɗauke wuta ba. Sai katin gidan da nake ne ya ƙare, aka je aka so shi ne, a nan ne na rasa wuta. Amma Najeriya, wato ita Najeriya in ga wuta shine abin mamaki, amma rashin wuta ba matsala ba ne.